Za a ɗan samu.
A ba komai, abinda ma yi ruwa za a baka.
To shikenan, na gode. Iya ruwan ne dama nake so.
Eh, dama ina neman wani aiki za ka mun. Ina biɗan maimun sai ga ka Allah ya ka.
To Hajiya, wani irin aiki ne kuwa?
Aiki? To wani aiki zan sa ka. Da fatan dai kana da ƙarfi.
Haba Hajiya, ai ni anguwan ma mai kashi ɗaya ke ce mana, rantse da Allah na taɓa sumar da wani yaro da na mai bugu ɗaya ƙarfi ai. Ke in tankin nan kike so a matsari yanzu na a ɗauke ta daga nan a kai ta wani waje sai in ɗauke.
Ba shi bane.
Eh?
Ba shi bane.
To.
Eh.
Wani iri ne Hajiya? Aiki.
Kai dai kana da ƙarfin ka ko.
Hajiya, me kike so miki ne? Zan na
Kawai ba shi bane.
Kin gani? Na cigo shi daga ƙasa.
A na gani. Ina son in saka wani aiki ne kuma ka ji daɗi sannan in biya ka kuɗi.
Kai Hajiya, ce gwara da Allah ya sa da shigo kuma wallahi dama na ga ni fenta ne, na ga fentin gidan ku diya koke. Dan na rantse da Allah zan iya fente gidan nan a rana ɗaya.
Ba shi bane.
Eh?
Eh. Ƙwarai?
Menene to?
Aikin yana daga cikin ɗaki.
Hajiya, ni fa ba kafinta bane, ban iya gyaran gado ba ko
Kawai kwantar da hankalinka, ba komai bane, za ka shiga ɗai kawai ka ga aikin da za mu. A je butan.
Aje buta.
A je. Mu je.
Eh?
Shiga muna. Ba kowa, ni kaɗai ce fa.
Haba.
Haba kai ma. Kana yi kamar ba kai ba.
In na gano ki da yawa can haka kike ne.
Kawai, kawai dai mu je.
A shi ne ke ta muku kwantun ɗazu ban gane ba?
Shi ne mu je.
Ya zo mai gida.
Shigo mana.
Ɗakin da ba naka ba ai sai ka ɗan ji daɗi.
A'a, ba wani abin da zaka ji, kawai zauna yanzu.
Eh?
Eh mana.
Hajiya, na zauna gadon mai gida?
Ka ba zauna baya nan. Ya tafi kawai. Ka gane.
Eh, Allah ya to ya ake.
Me wannan kuma?
Wallahi wani dum nake ji, wani zum nake ji.
Wani irin dum wani zum? Kawai na gaya maka kwantar da hankalinka, mai gida baya nan.
Haba.
Ai balaguro.
To yanzu
Ɗaki ya zanna mu.
Yanzu?
Gaskiya wasu maza ne, wasu kuma maza suka zo rakiya.
Dan Allah, da gaske?
Da gaske mana. In ba dan da na yi aure ba ai da kullum tare za mu kasance da ni da kai. Da ko ni zan biya kuɗin auren.
To Dan girman Allah?
Haba dai, kullum ina gayyata ka ka zo.
Ki ce kin ji normal yadda kike so.
A daidai na ji shi yadda nake so mana.
Ni wallahi wankan ne ma tun na ba na gaji.
Ka tashi haba ka yi wanka sai ka zo ka ci abinci.
A girki za a yi ma?
A'a, na ma ida shi tuntuni, kawai jiran nake ka ida. Ka tashi daga bacci ka yi wanka. In so sai ka je ka ci abinci. Mai gidan ne.
Sake kafinta ne, na zo gyara mata gado ne ya samu matsala.
To, ka san dai kes ɗin kwartanci babban kes ne.
Gaskiya.
Bawan Allah, tsakaninka da Allah da Annabi, me ya kai ka gidan wannan bawan Allah?
Eh, ni dai suna na Sagir kafinta. Kuma ni ina gyara wa mata gado da wardrobe da komai. Kun za ka tambaye ta ma na zo gyara mata gado ne, to ka san yanayin abubuwa. Shi mutum ya sa zargi haka. To dai ganna waɗaka ina gyara mata fulobet, wato ƙarfen gado a katakon na ƙasan gado, sai tunanin kamar wani abu ne. Shi ne sai ke zargin cewa kamar ko na zo zan yi lalata da matar shi ne, kuma a gaske ba haka ba ne.
Wannan shi ne gaskiyar lamari.
Shi ne gaskiyar lamari.
Bawan Allah, ya abin yake? Ya abin ya kasance? Bawan Allah, ka natsu kai bayani, ka natsu, nan da kake gaban alkali ne, saboda haka idan baya da gaskiya dole a hukunta shi. Natsu kai bayani, ka natsu kai bayani.
Yallaɓai, haka ne magana shi yake.
A dama haka yake.
Eh, haka yake.
To.
Ba a mun sharri.
Allah ya taimaki mai shari'a. Na ji ya ambato kamar gadi, gidansu da mai gadi ne wai?
Akwai mai gadi.
To ya kamata a ga mai gadin nan.
To saboda haka kai yanzu yi ƙoƙari mai gadi a iso da shi nan fada.
A'a, ba sai an iso da mai gadi ba, ai shi ya kamata ya bada shaida.
Wannan ba Allah kaga an ce magana iya magana shi kenan, ya riga ya gama magana shi. Ba na fahimtar ka, bari a kawo mai gadi, ka ji haƙuri. Tashi ka samu ka je duk inda mai gadi yake ka je ka kama shi nan wurin.
To baka da matsala.
Eh.
Na iya zuwa in yi fitsari?
Kai ba inda za ka je, ka zauna nan, ba inda za ka je. Kuma idan baka da gaskiya, bulalai 70 za a ma wannan da kake ganin shi. Ya taba mu wani ƙato bulala guda 10 sai da ya suma. Daga kai dai ya haƙuri, in kuma ba in kai kuma ba in kai ne baka da gaskiya, bulala sai ta shaka. Eh, na san dai ko da baka iya magana ba, ai kana ji na ko? Eh, ba wani mutsu da kake kai. Kuma idan dai baka da gaskiya, wannan kotun da ake nan wurin da kake gani, gaskiya ita ke aiki. Saboda haka idan kai ne kwartan ma ka je ka lallaba, ka je saboda ka ga bawa Allah ne bai iya magana ba, ka je ka saboda kana ganin aka zo kotu babu shaida, babu hujjar da zai kawo ko ka je ka rabe ka shiga gonar shi ko ka dan ban taɓa ganin shi. Ai kaka damu, kai dai kaka damu, yanzu nan mai gadi zai
Eh, ni eh.
Allah ya taimaki mai shari'a, ga mai gadin nan ma.
To masha Allah, shigo da shi, shigo da shi.
Bismillah, bismillah.
Har wani zazzare ido kake kana wani.
Barka dai.
Barka sun nufa.
Na sani. Na san dole sai an saci haƙorin Fir'auna. Dole.
Haƙorin Fir'auna?
Ya mana. Ya mana.
Kotun kwartanci ake, wannan ba Allah ka san shi.
Na san shi, mai gidana ne sosai.
To ƙarin kwartanci ne ya kawo wanga ba Allah, ka taɓa ganin shi? Wanga ba.
Ina ji.
Wannan shaidar taka ta yau ita ce ta ƙarshe.
Shaidar ƙarshe?
Shaidar ƙarshe kenan. Saboda haka ka faɗi gaskiya. Wannan ba Allah in shi ne mai laifi to dole a hukunta shi. In kuma wannan ƙazafi ya mishi to shi ke da laifi. Za a hukunta shi daidai gwargwado. Saboda haka idan baka faɗi gaskiya ba, bulalai 70.
Wannan gaskiya ne.
Bulala 70?
Azumi kuma wata 3. Kuma a nan za a tsare ka.
Kai.
Saboda haka sai na ji ta baki.
Zan faɗi gaskiya tsakani da Allah. Ko?
To. Wai kai dama dukkan haka suke.
Dukkan su barbara suke yi.
Inna lillahi. Kai, ku tashi, tashi, ku tashi, kai, ku tashi, ku tashi, ku hita,
Ya ci banza kenan.
Ku tashi ku wace.
ku ba shi.
Ya ci banza kenan.
Wallahi ku ɗan an raina hankali ku hita da shi, ku hita da shi. To.
Wai Allah.
To.